Gaskiyar batu game da auren Samha M Inuwa. Matan Hausawa sun ce matan Gwarawa ke ɓata 'yan matan Libya. Shahararriyar matashiyar nan dai mai 'yar dirama, wato Samha M Inuwa, inda wasu abubuwa suke ta bayyana, wasu sun ce ta yi aure, wasu sun ce ba ta yi aure ba. To an samu wanda suka haɗa wata zama a kafar sada zumunta ta TikTok, inda suka yi bayani daki-daki game da wannan abun da ake zargi, a inda dai sun bayyana cewa lalle za dai ta yi auren, amma dai ba ta yi ba. Wannan kuma abubuwa da ake yaɗawa ba wai na auren ba ne, auren bai zo ba, yanzu ne za a yi shi. Mutane kuma sun je suna ta sa wani abu daban dai haka. Gashi nan dai bayanin, ku gani.
Uwar gidan nashi.
Baby ɗinta mana.
Sama ta yi aure.
Ƙarya ne fa, ƙarfi
Sama ba ta yi aure ba.
Aka dinga cewa wai har yanzu tana ɓoye virus, wai virus ne baby, aka dinga saka hotonsa ana wura uba a social media.
fa shine suke son su laƙa ma
Allah ya isa. Kai.
Aure amma ba.
Wallahi tsaban munafurci.
Tsaya ku ji, tsaya ku ji jama'a.
Ƙarya ne.
Wallahi tallahi Sama ba ta yi aure ba. Wannan magana ina yin ta ne domin audience ne, saboda ita ba ta
Wallahi ba ta yi ba.
Amma Sama ba ta yi aure ba gaskiya.
Ka gani?
Yawwa.
Sun zo sun kala.
Wallahi ba ta yi ba.
Yawa, tana dai ko tana dai niyya.
An dai kai kuɗi amma ba a yi ba.
Niyya amma ba a yi aure ba gaskiya.
Na ji suna kiran ta wai Mrs. Baby, so I assume an
Eh, Mrs. Baby ce ai.
I
Ai baby baby ce.
Kin san menene? Bari in gaya miki.
Suna pressurizing suna son su ga
Kun san, tsaya ki ji, tsaya ku ji. Kun san arewa mu suna da wani abu.
Tsabar gulma ne fa, bari in gaya miki dan wa'annan abubuwan da take zuwa ta zo ta buga musu kai tana cewa baby ya bani kuɗi, baby ya yi shine gulman da yanzu bari in gaya miki wata tana nan ta san waye ne ta ta nemi connection da shi.
Idan suna son su san abu ka ɓoye abu suna son su sani. Sai sun yi duk wani hanyar da za su yi su tunzura ka sai ka fito da abin nan. Su so suke sai sun tunzura ta sun kwantarar da ita ta fito da musu waye baby.
Tana ba su abin da suke so ne.
Ai ko za su mutu ba za su ga wannan bebin ba.
Kuma ita ce ta nuna musu duk barikin su a bayan ta a bayan
Su sun fi so su uzura maka har sai ka fito musu ka bayyana musu da abin da suke son su sani.
Eh, ai mafi yawan abin da yasa suke damunta, so suke sai ta fito da baby.
Su munafunci ne ya musu kaca-kaca.
Ita kuma tunda ta gane haka, to ba za ku ga baby ba, kowa ba zai ga baby ba. Rannan fa da tsaya ka jama, rannan fa muna waya da ita, nace ko waje mana ni ba za ki haɗa da baby nan ba. Ta ce in ka sake magana in ban fito na cewa duniya kai ne baby ba, Allah ya tsina albarka.
Wallahi an sha a yi bet ta comment section ɗinta, a yi bet, a zo a ce za a mata kaza.
In ce kuma biki sani ba, wallahi kina ce ni ne baby, kowa sai ya yarda a duniyar nan. Dan Allah kake min wannan sharrin, ya haƙuri.
Ai na
To ai an kame kin muski da sama da
na wannan wanda suke nuna mazajen su.
A ta yi dabara ai gwammace ki ɓoye mazajen ki.
Ni ma ta burge ni fa.
Amrat.
Ni ma akan ta shi yasa ni ma na kakka mana wani rufe shi, na ce to mu je zuwa mu ci gaba da yi ba wani.
Kika ɓoye mijinki.
Ke kama mun san naki baby ba.
Babyn nasu ga mazajen su sun
Wallahi baka san nawa ba, naki na da ka sani, baka san na yanzu ba. Ina ai yanzu ƙarya Da ne na da ka sani.
Zakin, ina gajiya?
Wallahi ga Bebin nasu take.
Wallahi lafiya lau.
Allah sani.
Roban ya sani.
Amma yanzu baka sani ba kai ma baka sani.
Lafiya lau, ya kwana biyu, sannun ku da ƙoƙari.
Uncle Jadas.
Na ya gida jama'a?
Barka da yamma. Lafiya lau.
Boss lady, na ji kuna ta fama.
Wanda suka dinga Tallan mazajen su, gashi mazajen su sun zo sun saki ololo a duniya.
Allah ma ya ba mu sa'a.
Ololo.
Kai mu movies must be, kai. Kai must be.
To ai gaskiya ce.
Haka ne ko. Ka san problem din ma mutane ko must be da yawa ba su san cewa yawaita sakin mazajensu shine illa ba, saboda bakin mutane da yawa babu alheri a ciki. Ka duba dai wancan common posting fa aka yi.
Ni a yanzu da na koyo kishi, a yanzu da na koyo kishi kamar me ba ba na son ma a gan shi, ba na son in ji wata ta ce ta gan shi.
Wannan ma ta ce mijinta baki ne, a wannan dogon kai yake da shi.
Kai, ko hoto zan yi ba zan ɗauka da shi ba. Ni ko aure na zan yi, wallahi tallahi ba za a gan shi ba. In na san zan tabbatar sai na invite a social media, Wallahi event ɗin nan babu shi a ciki, babu shi.
Shine magana kawai, in kika san ce an gan shi kawai. Yawwa, shine magana.
Kawai ba zai zo ba.
Akwai aure da yawa da zaki ga event babu miji.
Zan je in yi buduri
Gida dole mu ga sirikinmu yawa ba in ta ɓore.
Yawwa, idan za a kai ni tun da idan za a kai ni babu wata kawa da za ta bi ni ba a kawaye
To wai idan ma familin ka kaɗai ne, wallahi in na ce zan yi event ma family na kaɗai ma sun yi yawa.
Familin ma za su iya ɗaukan hoton ku su
yanzu ba sa zuwa gida.
Dole ne sai
posta.
An ce ana yin abubuwan ƴan uwana na jini na jini da jini su za su kai ni.
ka gayyato wani stranger wanda sai ya zo auren naka? Ka tsaya kai da family.
To a wa'yansu za su iya sakawa za su gani.
Ina jin yau kawa za ta zo, zan ɗauko hoton mu na falo in Je in ɓoɓɓoye, wallahi zan ɓoye.
Ƙanina da zai aure, ƙanina da ya aure.
Eh, 'yan uwana, a'a, 'yan uwana ba sa following friends ina, balle a yi posting su saka, ba za su posta ba.
Event ɗin ma ba lallai bane amma mijin ya zo.
Ƙanina da ya aure wannan satin.
Ba za a
Kuma yanzu mazan ma ba su ma son zuwa.
Ba za ma yi hoton ba ma balle a yi posting, ba za ma yi hoton ba balle a yi posting, ba za a yi ba. Ba amfani.
Uwanta ne kaɗai suka kawo ta, kuma wallahi ba a ɗauki ko hoto ɗaya ba ɗauka ba. Suna kawo ta, ta ce musu aka yi baban ya kira su.
Eh mana.
Ya ce su juya su kawo, su koma gida, sun riga sun handing over ta ma mijinta. Abinda baban ya yi kenan, 'yan uwanta babu kawa.
Ni fa zan ma faɗa, zan ce ka a sake a sassaka hotuna a falo na. Sai na zo da kaina in na gama cin amarci na ɗaɗɗaura. Ina jin ƙawa kin ce zaki zo, zan jan saukar da hoto in ɓoye ta a bayan cupboard. Wallahi sai kin tafi. Ba dalili. Ba dalili.
Wetin be this?
Ba dalili. Ban mun kaya na ban ga dalili ba.
Ke sun san fa irin ma mazajen da suke bi suke bi fa suke wannan ɓace ɓacen.
No, mazajen su ma mafi akasari.
Na rantse da Allah, ni saurayi na ka zo mishi da zancen banza, kana mishi magana ba zai ce to ai ni yanzu na fara son ta ma.
Wallahi Amrat ba haka Yanzu kalla mijin wannan baiwar Allah.
Wallahi kuma kana ka mishi magana na ne
Sun fa san position ɗinsu, sun san a kama za su kama babu wata shege, amma wallahi sai an toza.
Sun san wayanda suke bi, sun san kalan mazan da suke bi suke wannan munafurce munafurcen ai.
Su ma mazan su suke ba su fuska.
Amrat, an jima za ki buɗe, ina so.
Ni ne ai, ni baby na yaushe ma ka isa ma ya baka wannan wani ƙofar wai yana wani tattaunawa da kai
Wallahi.
Amra, za ki buɗe mana anjima.
har ma ka zauna kana mishi wani labarin wai budurwar shi.
Zan fita.
A'a, Mazbi, ka san buɗiya ta juju juju ce.
Ni na daɗe ban zo live ba fa sai
Ni na ji ma mamaki ni karan kaina.
Ni ma na daɗe ban buɗe ba.
Wallahi ina gaya miki na jima ban zo live ba.
Wallahi Amrat, yanzu da na daina live sakaf na ji ni. Sakaf da yanzu ni ma ina can ana damula da ni kitsin Hassan ɗin nan a gidana, ana can ana kai da kawowa. Muna can ana bidiri buɗalle.
Me yasa ke
Allah ya kaɗaita maka wahala.
Wallahi da a gidanki za a je a a gidanki za a cika a je a je a ta kurmi.
Da a gidana recording al'umma.
Lawot, wai me yasa suke
In 'yan Nijar ɗin da suka zo zagi su ɗauko ni gani ni da fitowa diskaka a gaban kamara su yi min rashin mutunci.
Lawot, wai me yasa
Su sa min X.
Zagi kawai za ki sha kala kala
Kisa ka suke su saka maka X.
yanda suka iya zagin nan.
Lawot, wai me yasa suke shakkan
Ki sha zagi kam.
To ni ma wallahi da sai sun ga kafasitin zagi, wallahi sai ni ma in daddasa kamara in ci awa ɗaya ina zazzaga musu zagi, in ki ɗauko kowa in musu irin na Rumaisa in zazzage su, in zazzage su.
Akwai wata rana da na zo live ɗin ki kina wani masifa.
Barkanmu da dawowa. Matan Hausawa sun ce matan Gwarawa ke ɓata 'yan matan Libya. To an samu wata fa a social media wanda ta nuna ɓacin rai bisa hakan. Ta ce to ha su matan Hausawa suna da abun da za su kushe game da 'yan matan wasu ƙabila, inda take misali cewa matan Hausawa su fa ba sa aiki, kuma su ne masu tara samari da yawa, wanda su duk ba sa yin haka, amma kuma ha suna da bakin da za su fito su ce wani abu a kansu. Ita dai ta nuna ɓacin ranta matuƙa game da hakan, inda kuma ta ce wannan kashedi ne, lalle lalle fa matan Hausawa su fita sabgansu, tunda su ba wai sun dogara ba ne da abun iyaye kawai ko miji, suna fita su yi aikin su su samu yadda za su yi.
'Yan matan Hausawa, na ji ku kun fito kuna cewa 'yan matan Gwarawa ne suna ɓata 'yan matan Libya. To wallahi na zo in ja muku kunne, ku ji ni, ku saurare ni da kyau. 'Yan matan Hausawa ɗin nan, bari dai in ja muku kunne sosai ku ji mu. Na ɗaya, ku ne ba ku aiki. Na biyu, ku ne tara samari gare ku. Na uku, za ku ce wai ba kwa iya aikin gidan Larabawa. To bari dai ja muku kunne ne na zo yi, ja muku kunne ne na zo yi. Ku fita harkan 'yan matan Gwarawa. Na ɗaya, za ku gan da kyar ku gan 'yan matan Gwarawa su zauna ba aiki, kuma suna da aikinsu, kuma suna da abin yi a gida. Za ka ga 'yan matan Gwarawa suna gina gida. Naku kawai damuwanku dina ɗari ɗari da mazan da kun tara cikin Libya ɗin nan za su dinga baku, shine matsalanku. Ke ne ba wani sutura gare ki mai kyau ba. Ke ne ba in an kira ki a gida ma bari in je in ɗauka kuɗi na aljihuna in tura ma umma na ba. Amma ke ne za ki fitar da bakinki, kina buɗe bakinki kina ce wai 'yan matan Gwarawa su ne suna ɓata Libya ɗin nan. Ku fa, tambayan ku 'yan matan Hausawa ɗin nan, na zo kanku, tambayan ku, ku fa, Kun da yanzu an riga, wallahi ina gaya muku shawara daga mazan abin nan, mazan Hausawa. Kun gani, bari dai shawara ne zan baku. Duk wanda yana cikin Libya ɗin nan, in dai yana soyayya da yarinyar da ita Hausawa ta ce maka wai ba ta aiki, wai aikinta ya bar ta wata ɗaya, wata biyu, wallahi fita harkanta, fita harkanta. Saboda menene? Wallahi tara maza gare ta, tara maza gare ta, samari ma ba ya kirgawa. Saboda menene? Wata ya kare, wannan ya kawo dina 100, wannan ya kawo dina 100, kafin za su tara. Kuma in ya saba musu shine zaka ji wallahi aikin gida wahala gare shi, ni ba iya zauna yi aiki da Larabawa ba. Ke da kin sani bara ki iya ki yi aiki da Larabawa ba, me yasa ba ki zauna gida ki yi aiki da mutanen gida? Tunda kin ce an sani wai an bar kasa, kasa bar mu, kuma an ce an bar gida, gida ya bar mu, mun zo neman kuɗi kuma mun zo yin aiki. To jan kunne da na muku ɗinnan, duk wanda ya zo across this video, yi musu sharing don kayan matan Hausawa ɗinnan. Ina so su ga abin da halin da suna yi a cikin Libya ɗinnan. Su yi ana rufe musu asiri, kar su buɗe baki su ce wai mu yan matan Gwarawa ɗinnan ne muna ɓata Libya. Su sun rufe nasu a cikin menene, a cikin kwano. To kar su bar mu mu fita mu yi magana kansu, kar su bar mu. Ku yi musu sharing, mutanen gidan ga, ku yi musu sharing. Saboda menene? Wallahi suna ɓata ma mutane suna.